Sai muka ji ana ɓalla ƙofa.
Inda wasu 'yan mata suka haɗu da 'yan fashi kenan tsakar dare. Ɗaya daga cikin matasan wacce ta samu damar kuɓuta ta yi wa manema labarai bayanin yadda ya kasance, inda wasu suka zo har gida da daddare suka tashe su suka tafi da su. Wannan dai ba shi ne farau ba, musamman a arewacin Najeriya inda ake yin garkuwa da mutane babu gaira babu dalili. Haka ta faru da waɗannan 'yan mata, inda suna cikin bacci da tsakar dare aka zo aka kwankwasa musu ƙofa, aka kuma ɓalle ta, aka kwashe su aka tafi da su, kamar yadda wannan matashiya take bayyana wa manema labarai.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 2 muna kwance sai muka ji ana ɓalla ƙofa. Sai ni ido na biyu, sai na sauri na tashi, sai na tada ƙawata ta kusa da ni, nace ki tashi ana ɓalla ƙofa. Sai ana shigowa, da yake ɗakin yana kallon, yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe ƙofa. Sai ba mu zo mun buɗe ba, sai muka tsorata, sai muka buɗe ta kicin muka kulle kanmu. Suka ɓalla ƙofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki. Da suka buɗe ta ɗaki, sai ni sai suka samun bindiga a kai, suka ce ina wayoyinmu. Sai suka ga waya ƙwaya ɗaya tana nan a gurin caji, sai suka ɗauka, sai suka ce kuɗi. Muka ce musu ba mu da kuɗi, sai suka ce ku tashi mu tafi. Sai muka ɗauko hijabanmu muka fito muka sa hijaban, sai suka ce mu cire. Muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya, muna ta tafiya cikin daji. Suna sa mi gudu mi tafiya, mi gudu mi tafiya, duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba. Muna ta gudu, sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi ba hijab ba ɗan kwali, mu dukan mu haka. Kowa bai da takalmi bai da hijab, amma ni babu takalmi a ƙafata. Sai na tattaka ƙayoyi, sai ina tafiya ina faɗuwa. Sai da Husna da Maimuna sai suka riƙe ni. Sai aka ce musu ni me ya same ni da ban iya tafiya da ƙarfi? Sai suka ce ai bani da lafiya ne. Da aka ce bani da lafiya, sai suka koma gefe, da yake su huɗu ne, sai suka je suna magana. Da suka yi magana sai aka dawo, sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen nawa su huɗu. Ni kuma sai guda biyu suka riƙe ni, sai muka taho muna ta tafiya. Muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan, suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni. Suka ce in zauna a nan kada in tafi. Sai suka juya suka yi tafiyarsu suna ta sauri. Ƙafata duk ƙayoyi, ko tafiya ban iya yi. Haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya, ban ma san inda zan je ba. Tafiya kawai nake yi. Ina cikin tafiya sai na hango haske. Tun misalin ƙarfe 2 nake tafiya har 4, sai na hango haske, sai na tunanin wasu kidnappers ɗin ne. Sai na juya zan tafi, sai haka nan dai na juya na tafi na je can gurin. Ina zuwa gurin sai na ga gurin yan Road safety ne da kuma student a gurin. Sai ne musu magana, sai suka ce in shigo. Da na shigo suka bani ruwa na sha, na huta. Da na huta sai gari da gari ya haske, sai na hau mashin sai na dawo.